Da zaran an yi maganan kayan jabu, sau da yawa mutane na tunanin kayayyakin alatu ne kamar jaka ko kuma takalmi. Amma ana samun jabun kayayyaki wanda suke shiga cikin kowane abu da ake sarrafawa. Inda jami'an gwamnati suka gano jabun magunguna, kayayyakin abinci da na amfanin yara. Ya kamata a koda yaushe ku kula da lokacin da za ku yi sayayya domin kare kanku. Ga wasu abubuwa da ya kamata ku kula da su a lokacin siyayya. Ka duba yadda aka rubuta sunan da kuma yadda aka haɗa shi. Idan rubutun ya yi dishi-dishi a kayan, zai iya yiwuwa na bogi ne. Ka duba kayan da ba su da arha da kuma ba a saba gani ba. Ku binciki yadda aka haɗa kayan. Idan ka lura da wani baƙon abu, to wataƙila jabu ne. Abubuwa kamar magani, abinci, kayan kwalliya ko kuma kayan amfanin jinjirai, yana da kyau ku siye su daga manyan kantuna. Idan za ku yi sayayya a yanar gizo, ku duba abin da jama'a ke tsokaci a kai, idan abin yana da kyau ko kuma yana da inganci. Idan kana son gano kayan jabu, ka san me za ka siya da yanda ake sarrafa su. Ku duba kwanan wata, wataƙila ba wanda ya ƙare ba ne, kuma ka gano yadda ake tsara shi idan bai daidai da tsarin ba.